إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga fiyayyen halitta shugaban Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidan shi da sahabban shi baki ɗaya. Muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki wanda ƙarƙashin rahamarsa ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin sarki wanda ake kira da Agga Islamic Center, wanda a yau muke 20 ga watan 8 shekara 1447 hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 8 ga watan 2 shekara 2026 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau Lahadi muna karatun littafin Adda'u waddawa ko Aljawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya, wanda ya rasu hijira na shekara 751, da fatan Allah ya ji kanshi da rahama. Za mu tashi a shafi na 271, shafi na 271. Bayan ya kawo muna dawa'ul ishq, sai ya buɗe fasli ya ce faslun maqamatul ishq. Wannan fasli zai muna magana akan matakai na wanda ya fada so ko bege na wani, matakan wannan bege din. Wal'ashiqu lahu thalathu maqamatin, ya ce wanda ya kamu da bege ƙaunar wani to suna da matakai ne guda uku. Maqamu ibtida'in, akwai mataki na farawa. Wani wanda yake cikin soyayya ƙauna za ka same shi a matakin farko yake. Wa makamu tawassutin, wani kuma za ka samu a matakin tsaka-tsakiya yake. Wa makamun tiha'in, wani kuma a makura mataki na ƙarshe yake. Fa amma makamu ibtida'ihi, ya ce amma wanda yake a mataki na farko yanzu ya fara, qalu yajibu alaihi mudafa'atuhu bi kulli ma yaqdiru alaihi. To wannan lallai ya san cewa wajibi ne a kan shi ya yi ƙoƙari ya tunkuɗe ya watsar da wannan abin da yake ƙaunan da duk iyawan shi. Bi ma'ana tun bai yi zurfi a ciki ba, tun bai kai wani mataki a ciki ba, so ya yi ƙoƙari ya watsar da wannan abin, ya kakkaɓe zuciyarsa daga wannan soyayya ɗin. Idza kana al-wusulu ila ma'shuqihi muta'adhdhiran qadaran wa shar'an, ya ce idan abin da ya fara ƙauna ɗin zai zamanto kuma la'alla kaiwan shiga abin abu ne wanda yake ba zai yiwu ba, qadaran a bisa kaddara.
Kaddara ta hukunta cewa ba zai iya samun wannan abin da yake so. Wani lokaci wani yana iya faɗa ya hango wani abin da yake so, amma bisa tsari na kaddara ba zai iya samun wannan abin ba. Ko wata wacce yake so, amma a kaddara ba zai iya samun wannan abin ba. La'alla matan aure ce, ko kuma wani dalili na shari'a da ya haramta aure a tsakaninsu, an shayar da su tare, ‘yar uwa ce ta rada'a, kuma sai ya fada cikin ƙaunarta. Ya ce fa in ajaza an zalika, idan mutum yana matakin farko a son abu kuma sai ya gane wannan abin ba zai iya kaiwa gare shi ba, sai kuma ya gagara raba kanshi da son wannan abun, wa aba qalbuhu, zuciyansa ta ƙi ta rabu da abun, illa safara ila mahabubihi, zuciyan ta dage ita sai ta kai zuwa ga abin da take so. Shine da ya zauna sai ya fara tunanin abin, da ya ƙoƙarin ya rabu da abun sai ya ga ya dawo mishi. Ya ce wa hadha maqamu tawassuti wal intihai. Ya ce to a nan za a iya samun shine mataki na tsakiya kuma shine na ƙarshe. Fa alaihi kitmanuhu dhalika. To abu na farko da ya wajaba a kansa shine lokacin da yake faɗa da zuciyarsa wajen raba ta da wannan soyayyen, ya ɓoye wannan abin da ke cikin zuciyarsa ɗin, kar ya yi labarin shi. Wa Allah yufshiyahu ila al-khalqi, kar ya gaya ma wani cikin halitta. Wala yashmata bi mahabubihi wa yahtikuhu bainan nasi, kar ya tozartar da wanda yake so ta hanyar faɗa ma wasu, ta hanyar watsa labaran wanda yake so ko take so a wajen mutane. Fa yajma'u baina shirki wa zulmi. So a nan sai ya zama ya haɗa laifi guda biyu. Ga laifin shirka. Menene ma'anan shirka? Shine son wani abu so na koli, irin son da zai iya saba wa Ubangiji ko ya taka dokan Allah akan wannan soyayya din. Dukkan soyayya, kamar da ya karanta muna baya, dukkan soyayyar da ta kai matakin da ana iya watsar da dokan Ubangiji, ana iya saba wa Allah, ana iya take haƙƙin Allah akan a cimma wancan soyayya, to yanzu sunanta ba soyayya ba, shirka. To shine ce sai ya zama ya haɗa tsakanin shirka da kuma ya zalunci wancan da yake ba da labari a kan shi. Fa inna zulma fi hadha babi min a'zami anwa'i zulmi. Yace kuma zaluntan wani a irin wannan babi, babin da zaka jefa shi a bakin mutane ta maganar alakanta ƙauna ko nema ko alfasha da shi, ya ce yana cikin mafi girman zalunci. Wa rubbama kana a'zama dararan ala al-ma'shuqi wa ahlihi min zulmihi fi malihi. Yace wani ma yakan zama cutar wanda ka mishi, shi wanda kake so ɗin, da wanda kama iyalan shi, ya fi girma akan wanda ka cutar da shi a dukiyar shi. Mutuncin shi da ka zubar, wani gara mishi ya zamanto dukiyarsa ka zalunta. Fa innahu yu'arridu al-ma'shuqa yahti bi hatkihi fi ishqihi ila wuqu'in nasi fihi. Yace domin zaka sa shi wanda kake son ta hanyar ba da labaranka sai ka jefa shi a bakin mutane, mutane su dinga kutsawa cikin maganganu a kan shi, alhali kuma shi ba shi da wani aiki da ya akan hakan, ba shi ya jawo ba, sai ka jefa su a ciki. Wanqisamihim ila musaddiqin wa mukadhibin, sai mutane kuma su kasu gida biyu. Akwai musaddiq wanda shi da ya ji zai gaskata, wa mukadhib wani kuma zai karyata. Bi ma'ana idan abu ya faru alaka ta so tsakanin wane da wane, to duk labarin da za ka ce wane ya yi kaza ko wane da wance suna kaza, to wani ka taɓa bashi labarin zai ce wannan gaskiya ne, zai kafa dalili da labarin da ka bashi, wani kuma ya karyata. Wa aktharu nasi yasaddaqu fi hadha albabi bi adna shubhatin, ya ce mafi yawan mutane kuma suna gaskata abin da ya faru a irin wannan babin da ɗan ƙanƙanin shubuha. Bi ma'ana in abu ya faru alaƙa tsakanin wane da wance, to wani in ya samu shubuha komi ƙanƙantarta, wata alama da zai iya gaskatawa, to.
To zai gaskata, zai tabbatar da wannan abin. Shi yasa manzo Allah sallama da ya rako matar shi lokacin da ta kai mishi ziyara, yana itikafi da daddare, sai ya raka ta. Suna tahowa cikin duhu, sai ya hango wasu mutane guda biyu. Da suka gan shi sai suka ja da baya za su canza hanya. Manzo Allah ya ce, "A ku tsaya, ku tsaya." Suka zo, ya ce, "Ga ta nan, wance ce, Safiya ce." Suka ce, "Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah." Manzon Allah kuma ya ce, "A'a, shaidan yana gudu a maɗan adam a magudanar jini." Bi ma'ana yanzu zai sa musu wani tunani. Shi yasa sai manzon Allah ya cire musu shubuha din, saboda kar su fada cikin fitina da hadari. So shine malai yake cewa kankanin shubuha a abin da ya shafi irin wannan, wani sai ya gaskata. Wa idza qila fulanun fa'ala bi fulanin aw bi fulanata, idan aka ce wane ya aikata abu kaza da wance ko da wane, kadzabahu wahidun, sai ka samu mutum ɗaya ne zai karyata. Wa saddaqahu tis'u mi'atin wa tis'atun wa tis'una, ya ce sai ka samu 999 za su ce da gaske wannan abun zai faru, ko wane zai aikata, wance za ta yi, ai mun ga alama kaza, ai daman ya taɓa cewa kaza. Wa khabarul ashiqil mutahattiki inda an-nasi fi hadha al-babi yufidu al-qata' al-yaqini. Yace labarin wanda aka san wani na son wance, sai labari ya zo na cewa kaza ya faru tsakanin su, ya ce to mutane suna mai da labarin ya dawo kaman tabbas ne, ba labari aka kawo ba. Mutum zai kai labarin gaba kamar a gabansa al'amarin ya faru. Bal idza akhbarahum al-maf'ulu bihi an nafsihi kadiban wa iftira'an ala ghairihi jazamuhu bi sidqihi jazaman la yahtamilu an-naqid. Yace inda zai ba su labari shi da kanshi, alhali abin da ya faru din iftira'an ala ghairihi, kirkire ne ma waninsa, ya ce shi da wance kaza da kaza da kaza saboda yana son ta, jazamu bi sidiqihi, to in sun ji za su tabbatar da gaskiyansa, za su ce ba kokonto a cikin wannan magana. Jazaman la yahtamilu naqid, za su ce wannan magana ce wacce ba jita jita ba, ba waiwai a cikinta, ai a bakin wanen na ji, ba wai a bakin su dukan su biyu shi da a'a, tunda a bakin wanen ya ji zai tabbatar da ita, babu kokonto. Ya ce ballau jama'ahuma makanun wahidun ittifaqan lajazamu anna dhalika an wa'adin wa ittifaqin bainahuma. Ya ce ballau jama'ahuma makanun wahidun ittifaqan, da a ce wanen da ya ba da labarin sai wani dalili ya faru su haɗu da wane a wani waje, sai wani ya gansu, kuma haɗuwan kawai dace ne aka yi. Daman ku kuna da labarin kishin kishin wane da wane kaza, wane yana soyayya da ita ya babba, so sai aka yi dace, ka sha kwana sai ka gansu sun haɗu a wani waje ko a shago ɗaya suna sayan abu. To wani zai ce ba ciniki ya kawo su ba, daman alkawari suka yi su haɗu a wajen. Shine ya ce la jazamu anna zalika, mutane za su yanke hukuncin cewa hakan ya faru ne an wa'adin, akan alkawari suka yi, wattifaqi bainahuma, sun yi yarjejeniya ne a tsakanin su cewa su haɗu a asibiti kaza ko su haɗu a shopping plaza kaza. Wa jazamuhum fi hadha albabi ala dhununi wat takhayyuli washubahi. Yace amma kuma yanke wanda suka yi na cewa abin tabbas ne ittifakan suka yi, in ka duba zaka samu duk akan zato ne, akan tunanin kwakwalwansu ne, wata shubuha ce da suka gani ta faru. Wal auham wal akhbaril kadhiba, akan labarai ne na karya wanda ba su da tabbas. Auham, ababen da suke masu rikitarwa, akai ne suka gina suka yanke hukuncin cewa hakan ya faru tabbas. Yace ka jazamihim bil hissiyatil mushahadati, amma sai mutum ya ba da labari kamar abin da da idonsa ya gani, ba labari aka bashi ba. Wa bidhalika waqa ahlul ifki fi tayyibati al mutayyaba habibati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama al mubarra'ati min fawqi sab'i samawati. Yace da irin wannan halin ne, da irin wannan ɗabi'an ne wasu suka fada suka auka cikin tsarkakakkiya Wacce aka tsarkake, masoyiyar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wacce Ubangiji ya barrantar da ita daga saman bakwai. Wasu sun fada cikin mutuncinta, kuma wasu daga cikin mutanen kirki ne suka kutsa cikin wannan abin saboda irin ɗaukan jita-jita da amfani da shubuha. Ya ce bi shubuhati maji'i Safwana bin al-Mu'attali biha wahdahu khalfal askari. Ya ce dalilin shubuhar da yasa suka fada cikin mutuncin ta saboda sun ga Safwan bin al-Mu'attal ya zo da ita, shi kadai ya taho da ita kuma a bayan runduna, saboda daman shi Safwan yana cikin sahabban manzon Allah wanda suke amintattu, sai ake sanya shi a bayan dakaru in an je jihadi ko wata tafiya sai ya biyo baya, saboda kola Allah wani ya yadda wani abin shi a baya, ko sarƙa ce ta mace ko dukiya ne, to shi zai tattara wannan dukiya ɗin ya dawo da shi. So sai a bar sa a baya. So a wannan lokacin da aka bar shi, an zo an yada zango, an zo tafiya, an ɗauki darbukan Aisha an ɗora a kan raƙumi, ana tsammanin tana ciki, ashe ba ta ciki, ta zagaya biyan buƙata. Da ta dawo sai ta samu ayari ba kowa, duk an tafi an batta. So daga nan shi kuma Safwan ya biyo baya kamar yadda ya saba, yana zuwa sai ya ganta a zaune gindin itaciya. Ita kuma Aisha da ta ga an tafi sai ta ji tsoron kar ta biyo su ta ɓata hanya kuma a tafi neman ta ya zama an shiga. Ta ce in dai ba ganta ba ta san za a dawo inda aka yada zango. Saboda haka sai ta zauna gindin itaciya. Safwan yana zuwa sai ya ganta, yana ganinta ya san ita ne. Ta ce ba abin da ya ce da ita banda tarji'i da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya zo ya kwantar da raƙumin shi ta hau ya wuce gaba yana ja. Ta ce daga nan bai sake wayoyowa ba, bai sake magana da ita ba har suka dawo gida. So amma mutanen Madina suna ganin shigowan shi da raƙumi tana bayan raƙumin, suka ce ehe, dama za a rina ai, ga abin da ya faru. So shine yake cewa suka kutsa cikin mutuncinta, wanda aka samu mutanen kirki ma irin su Mista, wannan tsautsayin ya ɗebe su, su ma aka kawo musu gulma suka tofa albarkacin bakinsu. So shi yasa yake cewa saboda zuwan da Safwan bin Mu'attil yayi da ita shi kaɗai a bayan sahu, hatta halaka man halaka, a bisa wannan sababin waɗanda suka halaka suka halaka. Walaula an tawalla Allah subhanahu bara'ataha, ba don Allah Maɗaukaki da kanshi ya jibinci al'amarin wanke Aisha ba, wa dhabba anha, Allah ya bata kariya, wa takdhiba qadhifiha, ya ƙaryata wanda suka yi mata ƙazafi, lakana amran akhar, da wani abu ne daban zai faru, da wani al'amari ne daban zai kasance. Mala yana gaya mana girman soyayya, yadda in kai maganganu akan wani to wani shubuha ya faru, ko kuma maganganun da mutane za su yi akan wancan ko ba shubuhan, to yanzu ka sake ƙara laifin zaluntan shi akan kuma laifin da kake da shi na wannan buɗe ma zuciyarka ƙofa da kai soyayyar ta shiga ciki. Wal maqsudu, abin da ake nufi, anna fi idharil mubtala ishka man la yahillu lahu al-ittisalu bihi. Abinda ake nufi anna fi idharil mubtala, shi wanda aka jarabce shi, ishka man la yahillu lahu, da soyayyar wanda baya halatta gare sa, ba zai iya haɗuwa zuwa gare shi ba. To yana daga cikin min zulmihi wa adahu ma huwa udwanun alaihi wa ala ahlihi, yana daga cikin zaluntan shi da cutar da shi da cutar da iyalan shi, wa ta'arrudun li tasdiqin kathirin minan nasi dhununahum fihi, da kuma ba mutane kofan su gaskata zato masu yawa akan shi, shine in ka bayyanar da wannan abun. Fa in ista'ana alaihi biman la yastamiluhu ilaihi imma bi raghabatin aw rahbatin. Kuma yana daga cikin zalunci ka je ka nemi wani ya taimaka maka ta wajen jawo soyayyar wanda kake so ɗin zuwa gare ka, In ma ta hanyar kwaɗaitar da shi ko kuma ta hanyar masa barazana. Shi wanda za ka turan, ko wani babba ne a kan shi, ko wani mai matsayi ne a kansa, ko jagora, ya kwaɗaitar da shi ko ya yi mishi barazana ta hanyar ya jawo hankalin shi zuwa gare ka. To sai malaki cewa wannan zaluncinka ya sake faɗaɗa, saboda yanzu shi wanda ka sa ya zama a tsakiyan kun, shi ma ka zalunce shi, saboda aikin da ka sa shi ya yi aiki ne mai girman zunubi. Ya ce ta'adda zulmu wanta shara, yanzu zaluncinka ya sake tsallake, ka zalunci wanda kake so, ka zalunci shi wanda ka sa a tsakiya, wanta shara, zaluncin ya yaɗu. Wasara zalikal wasitatu dayyuthan zaliman. Yanzu shi wanda ka je ka roƙa, ka ce wane ka yi mini hanya, ka shawo min kan wance, ka jawo min kazanta, sai yanzu shi a take ka canza sunan shi ya dawo da youth, shine kawali, sannan kuma azzalumi ne sunan shi a wurin Allah. Wa ya mayar da shi wannan? Kai. So shi ma ka zalunce shi. Wa idza kana an-nabi sallallahu alaihi wa sallama qad la'ana ar-ra'isha wa huwa al-wasitatu bayna ar-rashi wal murtashi fi isali rishwati. Yace idan manzo Allah sallama har ya kai ga ya la'anci ar-ra'ish. Ar-ra'ish shine wanda yake tsakiyan mai cin rashawa da mai ba da rashawan. Shi bai ci ba, bai bayar ba, amma shi yayi kai kawo, wane yana son a cire sunan wane a aiki kaza ko matsayi kaza a sa nashi, sai ya bi kafa ya kama kafan wani, shi wannan sai ya je ya samu mai yi ya kai kawo. To manzo Allah ya la'anci shi wanda aka kama kafan shi, ballantana mai ba da rashawan, balle mai karɓan rashawa din. Shine arra'ish. Ya ce fi isalin rishwati, wajen sadar da rashawa kawai, wadda watakila ita rashawan ta shafi ko dukiya ne, ta shafi ko matsayi ne, amma shi wanda yake tsaka-tsaki ya samu la'anta akan wannan aikin da ya yi. Ya ce fama zannuka biddayuthi, to me zatonka ga ɗan kawali? Shi kan wani la'anta za a yi mishi idan an la'anci tsaka-tsaki a wajen dukiya ko wata cuwa-cuwa ta matsayi? To shi kuma wanda yake tsaka-tsakiya wajen sadar da soyayyar alfasha, to ai la'antan ta fi cancanta a kansa, ko nasa ya fi yawa. Ya ce alwasitati bayan al'ashiki wal ma'shuki, wanda yake zama tsakiyan mai so da wanda ake so, fil wasili, wajen kulla alaka tsakaninsu. Fa yatasa'adu al'ashiqu wad-dayyuthu ala zulmi al-ma'shuqi wa zulmi ghairihi. Yace sai kaga shi mai soyayyar, al'ashiq kenan, da kuma addayuth, shi dan kawali, sai su haɗa kai su biyu ala zulmil ma'ashuki, su zalunci wanda ake so ta wajen su jawo shi zuwa ga soyayyar, wa zulmi ghairihi, kuma zaluncin ba zai tsaya a kan shi wanda ake son kaɗai ba, sai a sake zaluntan wani shi, mimman ya tawaqqafu husulu gharadihi ala zulmihi fi nafsin aw malin aw irdin. Duk wani wanda zai zama musu katanga, zai yi blocking cimma manufarsu, to shi ma sai kaga sun zalunce shi. Watakila ko baban yarinyar in zai hana, ko wani wanta, ko wani ɗan uwanta, sai su zalunce shi. Yace zaluncin zai iya zama ko a dukiya ko a mutuncin shi, su zazzage shi, su zubar masa da mutunci. Yanzu zaluncinsu yana ta faɗaɗa ko yana ta karuwa. Yace fa inna kathiran ma yatawaqqafu al-matlubu fihi ala qatl nafsin yakunu hayatuhu mani'atan min gharadihi. Yace kai so da yawa ma za a samu wanda yake blocking in soyayya ta yi tsanani, kana son abu, ka ɗora ma ranka sai ka cin mishi, sai wani ya tare tsakanin. Wani zaluncin yakan kai ga kashe ransa, saboda rayuwansa ta zama ita ne katanga tsakaninka da abin da kake son cimma manufansa. Ya ce wa kam qatilin tulla damuhu bi hadha sababi, mutane nawa ne wanda aka tafiyar da jinenensu ta bisa wannan dalilin? Ana son a cimma wani abun da ake so, watakila wani na son mulki, sai gane mulkin ba zai samu ba sai bawa ne, to sai ya bi wata hanya.
A wajen cimma ba wane sai ya yi amfani da mutane da yawa. To dukkan waɗannan mutanen ya ɓata alakansu da ubangijinsu, kuma duk haƙƙinsu yana nan a wuyan shi. Sannan kuma da shi wanda aka zub da jinin shi, ko yana son wata, ba zai cimma wannan manufan ba sai an kawar da wane, sai a kawar. Ya ce min zaujin, wani miji ne a kawar da shi, wa sayyidin, wani shine shugaba mai mulki a kawar da shi, wa qaribin, wani dan uwa ne shi ya hana faruwan abun a kau da shi. Ya ce wa kam khubbibat imra'atun ala ba'liha. Ya ce kuma nawa nawa ne wanda ya fada soyayyar wata tana da miji, sai ya yi ƙoƙarin ya jefa ƙiyayyar mijin a cikin zuciyarta, ko ta hanyar kashe mata dukiya, ko ta hanyar gaya mata maganganu masu daɗi, ko ta hanyar ɓata mijin, aibanta shi da illata shi a wajenta, ya ɓata wannan son da take a cikin zuciyarsa saboda ya cimma manufar shi. Ya ce wa jariyatin wa abdin ala sayyidiha, ko kuma baiwa da bawa a wajen mai gidan shi. Wa qad la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man fa'ala dhalika wa tabarra'a min. Alhali manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya la'anci duk wanda ya yi haka, kuma annabi ya ce ba shi ba wancan mutumin wanda ya yi mai wanda ya ɓata mijin mace a wajen matan shi, ya sa matan ta daina ganin daraja ko ta daina jin soyayyar mijinta. La'alla shi yana da wani buƙata zuwa gare ta, musamman ta hanyoyin sadarwa na yanzu, ya ta amfani da saƙonni masu ratsa zuciya ya ɗau hankalinta. To manzala sallama ya la'anci wanda ya haka, ya ce kuma ba shi ba wannan mutumin. Ko kuma ta hanyar kyauta ya kashe mata kuɗi har ta daina ƙaunar mijin nata, ko ma ta wace hanya ya yi amfani da shi, to tsinuwar ma'aiki sallama yana kan shi, kuma annabi ya ce ba shi ba wannan mutumin. To manzo Allah kuma yana aljanna, kaga shi mutumin sai dai ya zama baya wurin kenan. Wa huwa min akbaril kaba'iri, mala ya ce kuma yana daga cikin mafi girman kaba'irai, mutum ya yi ƙoƙarin lalata soyayyar wani a zuciyan wani, musamman mata da miji. Wa idza kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama qad naha an yakhtuba ar-rajulu ala khitbati akhihi. Yace in dai har manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya hana mutum ya nemi aure akan neman auren ɗan uwan shi, ba a yi auren ba, ya je ya yi tambaya, aka ce ba matsala, ita da shi sun karkata suna son juna. Ta yanzu manzo Allah ya hana kai ka zo ka shiga don ka janye wannan soyayyar zuwa gare ka. In kai kuma abin ba zai albarka ba, sai dai kadai in ba su karkata zuwa ga juna ba, yanzu nema kawai yake, to za ka yi shigowa a wannan kuma takara ne. Amma sun riga sun karkata. Al'ada yanzu muna cewa an kawo gishiri da goro, ko a bisa al'ada an kawo gishiri da goro, an yadda da juna kenan. To yanzu kai haramun ne ka yi wani abin da ma za ka ɗauki hankalinta ko abin da za ka jawo hankalinta, sai in ita da kanta ta canza shawararta a kan shi, ta ce ta fasa. So wannan shine zai baka daman shiga. Manzo Allah ya hana ka shiga saboda tsare yan uwantaka da soyayya ta juna, domin Annabi sallallahu ya faɗi cewa ba za ku taɓa shiga aljanna ba hatta tu'minu, sai kun yi imani. Sai ce kuma wala tu'minu hatta tahabbu, ba za ku taɓa imanin ba sai kuna son junanku, sai kuna son junanku. Da zarar ka ji kana kin yan uwanka musulmi, kana kin abokinka, kana kin makwabcinka, kana kin, to matsalar daga imani ne, a zuciyanka ne matsalar take. Sai kai ƙoƙari a gyara abin da ke cikin zuciya, sai ka ji soyayyar ta dawo. Alamar cikan imani shine son ɗan uwanka ko so mishi alkhairin da kake so ma kanka, kuma da shine Allah Maɗaukakin sarki ya jinjina wa sahabban manzo Allah sallama: walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qabl yuhibbuna man hajara ilaihim ko wala yajiduna fi sudurihim hajatan
walau kana bihim khasasa. Allah ya ba musu akan ithar, Ya ce in dai akan abin duniya ne, to suna fifita ɗan uwansu akan kansu. Shi yana matuƙar son abin, amma in ya gane kana so, shi sai ya bar maka, shi sai ya haƙura ya baka. To Allah madaukakin sarki ya nuna musu akan wannan.
Kama ala saumi akhihi, haka kuma manzo Allah ya hana ɗaya yayi tayi akan tayin ɗan uwan shi. Wannan abin nawa ne kuɗin sa? Aka ce maka kawo 12,000, kana cewa 12,000 ya yi tsada, shi kawai sai ya faɗo sai ya ce ni zan saya 11. Manzo Allah ya hana wannan, kasuwa ce haramtacciya, dole sai ka jira ya gama, an watse kasuwan ba a daidaita ba, sannan sai ka yi tayi a kai. So shine yake cewa idan har manzo Allah zai hana irin wayannan ababen saboda kar a samu shahana, ƙiyayya ko jin haushin juna a cikin zukata, an hana wayannan ababen saboda gina soyayya da ƙaunar juna a cikin zuciyoyin juna saboda a samu aljanna. Fa kaifa biman yas'a fi tafriqi baina rajulin wa baina imra'atihi? To yaya kuma mutumin da yake ƙoƙari wajen ya raba tsakanin mutum da matan shi wacce ya aure ta, yana son ya kawar da soyayya, ya jefa mata ƙin wancan mutumin mijinta a cikin zuciyanta, wa amatihi, ko kuma mai gida da baiwansa, hatta yattasila bihima, wai saboda shi ya samu daman shawo kansu. Idan tana son mijinta, tana kaunan shi, shi ba zai samu shiga ba. Don haka sai jefa, ya yi ƙoƙarin jefa ƙiyayya da ɓata mijin a wurinta. Ya ce manzon Allah zai hana neman aure ma akan neman aure, yaya kuma kake zaton wanda zai yi aikin ɓata miji a gun matan shi? Wa ushaqu suwari wa musa'iduhum min ad-dayayithati la yarawna dhalika dhanban. Mala ya ce amma waɗanda suka yi nisa suka fada tarkon ƙauna da soyayya da kuma 'yan kawali wanda suke kawalci a irin wannan aikin, ya ce su ba su ganin wannan abun a matsayin laifi. Shi wani ya saba haka ne aikinsa, ya yi da wancan, ya yi da can ɓangaren, shi ma mai aikin taimaka mishi baya ganin haka a matsayin laifi. Fa in talaba al-ashiqu wasla ma'ashuqihi wa musharakata az-zawji was-sayyidi, ya ce duk lokacin da wani zai ga wata mallakin wani ya ji yana son ta, ya yi shauƙin haɗuwa da ita, ya yi ƙoƙarin tarayya da mijinta ko da shugabanta a kanta, ya ce fafi zalika min ithmi zulmil ghairi. Ya ce to a cikin wannan aikin da yake, banda laifin alfashar da yake ƙoƙarin yi, banda laifin soyayya da yake wacce ta rufe masa ido har yake taka dokan Allah akan wannan ƙauna, ya fifita ta akan ƙaunar Allah, to kuma ya sake haɗowa da ithmi zulmil ghairi, yanzu yana zaluntan waninsa. Ma la'allahu la yaqsuru an ithmil fahishati, ya ce abin da yake yi na zaluntan waninsan shi ma laifin bai gaza wata alfashan ba, yanzu kamar ya haɗa dobul alfasha ne. Wa in lam yurabba alaiha, in ma bai ninninku ya ƙaƙƙaru sama da alfashan ba, abin da yake na zaluntan waninsa. Zaluntan waninsa ya shafi hatta ita matar da yake ƙoƙari a wajen jawo hankalinta ɗin, saboda lalata mata rayuwa zai yi, lalata alakanta da Ubangiji zai yi. To yanzu ita ma ya zalunce ta. Wala yasqutu haqqul ghairi bitawbati min alfahishati, ya ce sannan kuma ka sani haƙƙin wani ta hanyar alfasha da ka ɗauko, tuba baya wanke shi, tuba baya faɗar da wannan haƙƙin. Sai dai ita alfashar da kai ita ce tuban zai iya kawar da ita. To amma laifin shi wanda ka ko wacce ka ɓata ma rayuwan, ita kan wannan haƙƙinta yana nan, za ta nemi kayanta. To kuma ya ce haƙƙin bai gaza na alfashan ba. Sannan haƙƙin iyayenta da suka yi mata tarbiyya ka ɓata, shi ma yana nan, baban da maman duk suna da haƙƙi a wuyanka. Haka kuma mijinta, ita ma shi ma haƙƙin yana nan. Wayannan haƙƙoƙan su tuba baya sarayar da su.
Kamar yadda a baya muna babi akan haƙƙin jini, in ka kashe wani da aka ce ka ba da diya, ko da 'yan uwan shi sun yadda za su karɓi diya ɗin, to diyan dama haƙƙinsu ne su 'yan uwan, matsalar da ka jefa su a ciki, amma shi kan haƙƙin shi sai dai ran tashin alkiyama ya kama ka akai. Ba za a iya wanke wannan haƙƙin ba, saboda ka riga ka yanke mishi rayuwa, ka riga ka zub da jininsa, so don haka sai dai ya jira ka zo ku yi shari'a. Amma diya da za ka bayar, wannan haƙƙi ne na 'yan uwan shi. Azumi da za ka yi, wannan tsakaninka ne da Ubangiji, shi duk bai shafi haƙƙinsa ba a wannan ɓangare. So haka ita ma alfasha, ita in ka tuba a kanta sai a yafe ta, amma haƙƙin iyayen wanda kai alfashan da su yana nan, haƙƙin ita wacce ka ɓata ma rayuwa yana nan, haƙƙin su mijinta idan mai miji ne shi ma yana nan. Ya ce fa inna taubata, domin lallai ita tuba, wa in asqatat haqqallahi, idan ta sarayar da haƙƙin Allah aka yafe, fa haqqul abdi baqin lahu, to haƙƙin bawa kan yana nan a wuyanka, al-mutalabatu biha yawm al-qiyamati, ranar alkiyama za a nemi wannan haƙƙin, mai haƙƙin zai zo neman haƙƙinsa a ranar tashin alkiyama. Mahaifinta zai iya zuwa neman haƙƙinsa, ya wahala a kanta, sannan kuma ka zo ka ɓata rayuwarta. Haka miji ya ce zai zo neman kayan shi ranar alkiyama. Fa inna min zulmil walidi ifsada waladihi, domin yana daga cikin mafi girman zaluncin da zaka ma uba, ka lalata mishi ɗan shi, ka lalata mishi ɗiyar shi. Wannan yana daga cikin mafi girman zalunci. Wa filzata kabidihi, ya ce sanyin zuciyarsa, kwanciyar zuciyarsa shine ɗansa. Kowane mutum, dukkan mai ɗaya san da wannan, yadda yake ji da ɗansa, yake ƙaunan 'ya'yansa cikin zuciyarsa. Ya ce to sai ka lalata mishi wannan abin. Wa man huwa a'azzu alaihi min nafsihi, ya ce kai wanda ma yana fin yana girmama har ya fi masa ransa, ɗan mutum, kaga mutumin zai iya haƙura da abin da yake so, ya yi ta wahalar rayuwa saboda 'ya'yan shi, ya yi ta buga-buga saboda 'ya'yan shi. Wani yana yi ma hatta ba ma a rayan ba, yana tunanin bayan ya mutu ya zai bar 'ya'yan, wani hali za su shiga, yana ƙoƙarin kar su tozarta bayan rayuwar shi. So kusan mafi yawan abin da ya mai da hankali da muhimmanci a kai wannan familin shi. Ya ce sai ka lalata mishi wannan. Fa zulmu zauji bi ifsadi habibatihi, ya ce haka kuma shi mijin shi kuma ka zalunce shi da lalata wacce ita ce masoyiyarsa, ita ce abin kaunan shi. Wal jinayati ala firashihi, da laifin ka ɗauki laifin ka aukar akan firash, shine matan shi, shimfiɗar shi, wanda da kama matar za a yi a ce ya kawo fansa, masu ɗauke mutane, sai kaga zai ɗauki dukiyarsa komi yawanta zai bayar saboda ya karɓo wannan matan. Amma kuma da samunta zai yi tana alfashan da kai, da zai ji kuma ta fita a ran shi har illa masha Allah. So ka lalata mishi wannan abin da ya fi dukiyansa yawa, ya fi dukiyansa muhimmanci. Ya ce a'zamu min zulmihi bi akhdhi malihi, haƙƙinka da haƙƙinsa da ke wuyanka ya fi haƙƙin ɗauke dukiyansa. Da dukiyansa ka kwashe masa kaf, to haƙƙin bai kai wannan haƙƙin da ka ɗauka na taɓa matan shi ba. Bi akhdhi malihi kullihi, a ce dukkan dukiyansa ka kwashe ya fi sauƙi. ولهذا yu'dhihi dhalika a'zama mimma yu'dhihi akhdhu malihi, shi yasa wannan abin da ka mishi zai masa cutar wanda yafi akan a ce an ɗauke dukiyansa gabaki ɗaya. Saboda in an ɗauke familin shi aka ce ba da duk abin da sai kaga ya bayar saboda ya karɓo ɗan shi, ya karɓo matan shi. Wala ya'dilu dhalika indahu illa safku damihi, ya ce abin da ka mishi yana kusan daidai da zub da jinin shi, kamar ka kashe shi ne wannan bannar da ka mishi. Fayalaha min zulmin a'zama ithman min fi'ilil fahishati, ya ce fayalaha, ya mamakin wani irin zunubi wanda ya girmansa ya fi girman alfasha.
Ya ce ya mamakin a cikin alfashan ne, duk da girmansa sai ka je yinsa, sai ka ɗauko wani zunubin da kuma ya fi alfashan girma, wanda kuma ita alfashan ita kaɗai banda wancan zunubin, Allah Maɗaukakin sarki na cewa walladhina la yad'una ma'allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun. Sai ce wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana. Abubuwa classes na laifi guda uku, malamai suka ce 'yan ɗaki ɗaya ne: da shirka, shine kafirci, da kisan kai, da zina, ɗakinsu ɗaya. Shi yasa Allah ya ware su su uku, ya bar duka sauran laifuffuka ya haɗa su a cikin wannan aya. Kuma a wurare da yawa haka Allah, haka manzo Allah ma kuma hadisai da yawa ya ware su su uku: kafirci, kisan kai, zina. So ɗakin su guda. Shi yasa Allah ya ce duk wanda ya aikata wannan yudha'af lahu al'azab, za a ninninka mishi azaba yawmal qiyama, ranar alkiyama, wa yakhludu fihi muhana, kuma zai dawwama a ciki. Yasa mala yake kawo muna wannan? Saboda yana magana akan so. Ai so ne ya ɗauke ka kaje kai wannan abin. Kamar da ya muna shimfiɗa, duk wata halaka da ɗan adam yake faɗawa cikinta so ne, babu wacce ba so ba. Shi yasa hatta Annabi Adam alaihi salam, abin da ya fidda shi aljanna ya so wani ɗan itace ne da aka ce kar ya ci, ko wala taqraba hadhihi shajara. Sai shaiɗan ya ƙawata mishi son wannan ɗan itacen, shine fa akala min fa badat lahuma sawatuhuma wa tafika yaksifani alaihima min waraqil janna. So duk abin da ɗan adam zai zama masa fitina, to ɓangaren soyayya yake samu shi. Yana son wancan abin, yana son wannan abin. So shi yasa yake kama ka wayannan misalan wanda soyayya ta kai wasu hallaka ta ƙoli. Wani yana son kaza, sai ya je wajen tabbatar da son abun sai ya kau da rayuwan wani. Watakila mulki yake so, sai ya kau da wani zai samu, sai ya kawar. Wacce yake so sai ya kawar. Wani kuma ba rai ya kawar ba, a'a, shi laifin ne kansa, sai da ya keta alfarman wane da wane da wane, mutuncin mutane da yawa, sannan ya cimma wannan laifin din. Shi ne ce fa ya laha min zulmin a azama ithman min fi'il fahishati, ya mamakin zunubin da girmansa ya fi ita alfashan kanta. Yace fa in kana zalika haqqan li ghazin fi sabilillahi, ya ce idan kuma ya sake zama ita alfashar da ka je ka nema ko ka yi, shi mijin ya tafi wani aikin Allah, ya tafi neman yardan Allah, to yanzu kuma girman abin da kai ya sake ninninkuwa, laifi ya sake hauhawa a kanka. Ya ce wukifa lahul jani alfa'ilu yawmal qiyamati wa qila lahu khudh min hasanatihi ma shi'ita. Yace shi kuma wannan abin da manzo Allah ya faɗa, yin zina da matar wanda ya fita fi sabilillah, ya je ɗaukaka kalmar Allah, ya je neman yardan Allah, ko makwabci, kamar yadda mun karanta hadisan a baya, shi zuwa da shi za a zo da kai ranar alkiyama, sai a tsayar da kai mai laifin, sai a ce to ga account na ladan mai laifi, kai wanda aka yi alfasha da matanka, ka ɗebi abin da kake so, ka bar wanda baka so a cikin ladan shi. A ranar da kuma lada guda ɗaya da mahaifi ko mahaifiya za su roƙe ka, za su tafi wuta don bashi, ba za ka iya ba su ba, sai dai su tafi wutan. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi ne wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani wa fasila wa man fil ardi jami'a wa sahibati wa akhihi, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Mahaifi ba za ka yi bashi ladanka ba, ko da guda ne. Miji bai ba mata, mata ba ta bai wa miji. To sai aka tsayi da wani a ranar da ake neman lada ƙwaya guda. A ranan yadda za ka nemi lada ɗaya, baka taɓa neman wani abu a rayuwanka kamar haka ba, baka taɓa sa wani abu a ranka kana son shi kamar haka ba, sai aka buɗe mishi account naka, aka ce ɗebi abin da kake so. Khudh min hasanatihi ma shi'ita, ɗeba abin da ka ga dama.
Kama akbara bidhalika an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda haka manzon Allah ya ba da labari cewa haka za a yi ranar tashin alkiyama. Thumma qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, sannan da manzon Allah ya ba da labarin sai annabi yayi wata tambaya, ya ce fama dhannukum, yaya zatonku, ku bani labari, me kuke zato in an buɗe maka account na mutum aka ce ɗebi abin da kake so ka bar wanda ba ka so. Ai fama tadhunnuna yabqa lahu min hasanatihi, me kuke zato zai rage mishi wani abu na lada? Shine tambayar manzo Allah sallallahu alaihi. Kaga ba zai rage ba, zai ce a bashi duka, sai an yi kale hatta dan guntu guntayen da ke cikin akan naka duk sai ya ce a kalo a bashi. Ya ce ga wani can ya yi saura shi ma a ɗauko mishi, duk sai zai kwashe ka tsab a ranan, ba abin da zai bari. Ga sallar ka can ya kwashe, ga umuranka ya ɗauke, ga kyautatawa baba da mama da kai duk an kwashe an zuba mishi a hasanat nashi. Ya ce fa'inin dafa ila zalika an yakuna al-mazlumu jaran, ya ce idan kuma aka sake gashi wanda kake zaluntan makwabci ne, makwabci ne kake zaluntan shi, au za rahimin, ko ɗan uwa ne, ɗan kawunka ne ko ɗan baffanka ne, za rahimin muharramin, ya ce ta'addada zulm, to yanzu kuma zaluncin ya sake karuwa. Fasara zulman mu'akkadan, ya koma zalunci wanda yake mai ƙarfi mai hauhawa. Liqati'atir rahimi wa idha'il jari, ya zama ya haɗu da alfasha da kuma yanke zumunta, alfasha da cutar da makwabci. So don haka wani abin da kake hangowa kana son ka aikata, sai ka tsaya ka lura attachment da ke jikin wannan abin na laifuffuka sun fi shi wannan laifin shi kaɗai, sun haɗiye shi sun shanye. In baka lura ba sai ka shiga ashe ka faɗa cikin manya-manyan laifuffuka. Kuma daga ciki mafi munin shine haƙƙin wani, kamar yadda ya gaya mana, in ka nemi 'yar wani ko matar wani, to shi alfashan ko da ka tuba a kansa an yafe, amma haƙƙin babanta ba za a yafe ba, haƙƙin mahaifiyarta ba za a yafe ba, kai duk wani wanda nemanta da alfashan da kai zai cutar da rayuwan shi, zaka jefa shi cikin baƙin ciki, to yana da haƙƙi a kanka, zai nemi wannan haƙƙin, kuma ba haƙƙi ba ne da zaka ce a yafe a yafe. Shine ce fasara zulman mu'akkadan liqati'atir rahim. In wacce ka nema matan dan uwanka ne, to yanzu matsayinka biyu, matsayinka fasiki mai alfasha, kuma matsayinka mai yanke zumunta. To ko da ɗaya aka bar maka, mai yanke zumuntan kaɗai aka bar maka, shi ma baya shiga aljanna da shi. Wa idha iljari, in kuma matan makwabci ya haɗu da cutar da makwabci, shi ma kuma cutar da makwabcin shi kaɗai baya bari a shiga aljanna. Yace wala yadkhulul jannata qati'u rahimin, hadithi ya ce mai yanke zumunta baya shiga aljanna. Wala man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, aka wanda makwabcin shi yake tsoron cutarwansa, makwabcinka yake da firgici da kai, shi ma ba ka shiga aljanna ba. So sai ya zamanto kai da ka zo yanke zumuntan ma sai da ka ɗauko laifi mafi muni da shi ka yanke zumuntan, saboda shi wanda ke da zumunta da kai ɗin da zaɓi za a bashi wani laifi za ka mishi, ba zai zaɓi cewa ka nemi iyalin shi ba. Haka da makwabcinka zaɓi za a bashi, wane zai maka laifi dole amma ka zaɓi ɗaya, ba zai ce ya zaɓi ka nemi iyalin shi ba. So sai da ka zaɓi laifi mafi muni, mafi girman haƙƙi da shi ka yanke. So babu wani da zai yanke zumuntan da ya kai ka kenan, saboda in wani ya yanke zumunta ta rashin zuwa ziyaran 'yan uwan shi, ko ya yanke zumunta ta rashin taimakon su, ko ya yanke zumunta ta rashin haƙuri da su in suka mishi abin haƙuri, to ai duk bai kai naka ba, yana ƙasa da yanke zumuntar da kai. Haka in wani zai cutar da makwabcinsa ta hanyar zagin makwabcin, ta hanyar zuba datti ma makwabcin, ta hanyar wani abu, duk bai kai cutar da makwabcin da kai kai ba.
So a cikin masu cutar da makwabta kai jagora ne, a cikin mai cutar da mai yanke zumunta kai jagora ne, sannan kuma ga laifin alfashan ita ma tana nan. So shine ce idza iljari. Manzo Allah kuma a cikin hadisi ya faɗa la yadkhulul jannata qati'u rahimin wala man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Haka kuma wanda makwabcinsa bai aminta da shi ba. So wayannan yana kawo muna su a babin, yana muna shimfiɗa kamin ya kai ka zuwa ga inda in ka makala zuciyarka da son wani abu ka manta da Allah, to inda za ka tsinci kanka al'amarin zai iya muni, sai ka tara laifin shirka da zalunci da laifuffukan da ba a yafe musu a sakamakon kana son wancan abin, shi yasa zuciyarka ta makalu da wannan abin har ka tara wa'annan laifuffuka ɗin. Kamar yadda zai shigar da mu, shi yakan kai wani kaga ya tafi sihiri, ya tafi tsafi, ya tafi kaza, saboda yana son zai cimma wani abu a ciki. Kowane laifi step 1 na laifin shine so, da ka fara son wani abu sai ya kai ka step 2, step 3, shine ka ji wani ya hallakar da rayuwan wani saboda yana son wani abu, ya yi kaza da wani saboda yana son wani abu. Duk laifuffukan da ake aikata a ban kasa.
Ya zayyana, ya lissafa, ya ce an zayyana wa ɗan adam son su, to ana nufin son ya zama a ƙarƙashin control na soyayyar Ubangiji, cewa in abin zai taɓa haƙƙin Allah za ka iya haƙura da shi. Da Allah ya ce zayyana lin-nasi hubbu shahawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al-muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al-musawwamati wal an'ami wal harth, ya ce dhalika mata'ul hayati ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. So wannan babin dukkan aka ƙirga in za ka so su amma ya zama a ƙarƙashin control na haƙoƙin Allah Maɗaukakin sarki, akan haƙƙin Allah za ka iya haƙura da su. Sannan kuma soyayyarsu da bibiyansu baya mantar da kai Ubangiji, baya sa su zamanto su ne aham, kamar da Annabi ke cewa wala taj'al dunya akbar hammina. Allah kar ka mai da duniya ta zama ita ne mafi muhimmancin abin da yake gaban mu. Da dare ita muke tunani, da safe ita muke tashi akan ta. Ta ana neman ta ne a cikin tunanin Allah da godiyan Allah da neman yardan Allah madaukakin sarki. Za mu takaita kan wannan gaba insha Allah ta'ala. Abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan su, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bin daidai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.